طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو جمعة 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1442 bayan hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nisa'i, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, watan aya ta 29 a cikin sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
To, ni zan matsa ai. Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kawo hukuncin da ya shafi gado, ya kawo hukunce-hukuncen da suka shafi auratayya, yanzu kuma ya watan suran ta shiga mana da wata hukunci, wani hukunci kuma ƙari akan waɗancan hukunce-hukunce guda biyu, shine hukunce-hukuncen da suka shafi cinikayya, watan diddai a cikin mu'amala. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku a bil batil, watan akan abin da yake ba daidai ba, abin da ya sabawa abin da Allah ya yarda da shi, watan akan bata. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan ya kasance wani kasuwanci ne wanda yake akan yarjejeniya tsakaninku. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai jin kai gare ku. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, wato wannan yana umurni ne da hana, kamar yadda muka ce jiya, Allah subhanahu wataala ya kira dukiyanka ko dukiya na dukiyarmu, domin kuɗi yana cikin abin da ba wani mutum wanda yake iya ci shi kaɗai, ko yaya mutum yake da rowa, domin mutane suna ganin cewan wato dukiyar mutum ba ta amfanan wasu sai idan ya ɗauka ya ba su, kuma ba haka ba ne. Dukiyar mutum in Allah ya bashi, ko ya so ya hana kare wasu su amfana da shi, dole sai wasu sun amfana da shi ta wata hanya ko ta wata. Aƙalla in ma kowa bai amfana shi, masu aje maka, watan bankin da zaka kai ka ajiye, aƙalla za su amfana. Dole dai sai Allah ya sa wani ya amfana dukiyar, shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira shi dukiyarmu. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, Sai dai idan ya kasance kasuwanci ne a bisa yarjejeniya. A nan Allah subhanahu wataala ya kore dukkan nau'o'in karɓan kuɗi, watan sauran nau'o'in hanyar da kuɗin wani zai iya shiga cikin hannun wani banda kasuwanci, wannan ayan ta kore shi. Sai dai a sami wasu nassosa kuma daban. Misali akwai abin da ya shafi mukaramat, karamci, kyauta, sadaka, haka dai duk sauran nau'o'in abubuwa wanda ba cinikayya ba, ba ni in baka ba. Kaga wannan ayan a zahiri kamar tana kore su ne, to amma kuma wasu nassoshi sun tabbatar da su, amma dai wannan tana magana akan kasuwanci ne khasatan. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, wannan kasuwancin kuma ta zama ta ginu ne akan yarjejeniya tsakaninku da junanku. Wato dukkan wata mu'amala wanda ta ginu akan yarjejeniya, ka yadda na yadda, a nan shari'a ta yadda da ita. To amma kuma dukanmu mun san a kissan Munqidh ibn Hayyan, ko sunan shi, sahabin da Abdullahi Ibn Umar ya ruwaita, ko akwai Abdullahi ibn Amr ne, wanda yake cewa ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ciniki ana cutan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abdullahi Ibn Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi, to shikenan daga yanzu in kai ciniki ka ce la khilaba, shikenan koda bayan kwana 3 ne idan ka gane an cuce ka, za ka iya dawo ma mutum da kayansa ka karɓi kuɗinka, ko ka dawo da kuɗin ka karɓi kaya. Watan dai a kai ciniki an yarje maka idan ka yi da mutane, to babu laifi bayan kwanaki in ka gane akwai cuta. Da akwai abin da ake ce ma gabnu. Gabnu a cikin kasuwanci a asalin shi a shari'a zalunci ne, ko mutum ya ba da abin da bai kai daraja, misali ya ba da wannan wayar ya karɓi naira miliyan 10 a kanta, a asalin shi zalunci ne saboda babu tasawi, babu daidaito tsakani. To amma a kasuwanci malamai fuqaha sun ga cewa babu laifi saboda Allah subhanahu wataala ya ce illa an takuna tijaratan an taradin. So matukan mai sayarwa da mai saye sun yadda, idan ka zo ka ba mutum wannan kuma ya san menene kuma ya yadda ya siya da wannan kuɗin, shikenan kasuwanci ne. Ina fatan mun fahimta. Matukan shi kanshi ya san abin da ya saya, ba wai an ɓoye mashi ba, bai san me ya saya ba, ya zama ya san menene, ya san darajar abin, amma ya yadda ya siya da wannan tsadan. Ko kai ka yadda ka sayar da arha, idan mutum ya zo da motarsa ta naira miliyan 10 ya ce ka kawo naira 100,000, ba wanda zai ce ciniki bai yi ba, ciniki ya yi in dai yana cikin hankalinsa ya yadda ya bayar. Duk da a zahiri akwai gabnu a ciki, amma malamai sun yi istisna'in yanayi guda biyu, suka ce banda wannan yanayi biyu din kawai, kowane yanayi na gabnu a fiqhu idan aka yi ciniki da yardan tsarafai, da yardan mai saya da mai siyarwa, ciniki yayi, banda wannan yanayi biyu. Yanayi biyu shine talaqqin rukban, mutum ya tsaya a bakin kasuwa, yau kasuwa ana saida shanu ko ana saida buhun masara naira 10,000, sai ya tsaya a bakin kasuwa ya hana ɗan ƙauyen da ya kawo sanin nawa ake siyarwa a kasuwa, ya tsaya a wajen gari ya ciniki ya saya naira 7,000 ko 8,000, saboda shi ba mutumin da ya kawo daga daji bai san nawa ba ne a kasuwa. To irin wannan da niyan a tsaya a tare shi kar ya zo ya amfana a kasuwa, wannan laifi ne. Wannan nau'in kaga gabnu ne saboda baka bari ya san nawa ne farashin abin ba, ba kuma sai a kasuwa ba, a cikin komai. Kana kasuwancin dala, dala ta tashi ko ta sauka, baka bari kwastoma ya sani ba, ka tare shi ka saya a wurin shi, baka bari ya san menene farashin ranan ba, ko kowane abu da ake kasuwancin sa, to wannan duka gabno ne, shari'a ba ta yarda da shi ba. Irin wannan babu laifi in mutum ya san ainihin darajar ya ce a warware wannan cinikin. Sannan kuma ciniki na wasiyi, wasiyi kamar misali, wasiyi kala kala ne, wasiyi ko waliyi, wato kaman mutumin da yake wasiyi ne akan maraya. To idan ya yi ciniki aka lura kuma da maslahansa, akwai wata maslaha, misali ga wani maraya an rasu an bar masa gida, shi wasiyi ne akan dukiyar marayan, sai ya sayarwa wani ɗansa da gidan marayan da arha ƙwarai, ko ya siyarwa wani dai wanda aka san cewa za a amfana, ko kuma a'a ma'aikacin gwamnati yana da ofis, yana da dama a siyar da wasu abubuwa ga wasu nashi ko ga kansa, ya je ya siyar da wasu kayan gwamnati Ba sai gwamnati ba kawai dai na ba da misali, amma dai wanda yake yana wakilcin al'umma akan wata dukiya, to shi ma ya je ya ɗauka ya sayar da arha don ya amfana, ko ya sayar da tsada don ya amfana, to duka wannan gwamna ɗin shari'a ba ta yarda da shi ba, kuma idan ya bayyana za a warware. Amma in ba wannan ba, in dai akwai yarda, mai sayarwa ya yarda ya siyar, mai saya ya yarda ya saya a wannan kuɗin ko nawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an nemi ya tas'ir kamar yadda na faɗi a baya, ko ya sa ma abubuwa farashi, komai ga kuɗin sa, ya ce a'a, baya son ya haɗu da Allah subhanahu wataala akwai mazlama, akwai haƙƙin wani a kansa. A bari Allah ya azurta bayi daga sashin su wani sashi daga wani sashi. Kuma ɗan adam yana da dalilai banda zahirin kima da suke sa ya sai abu. Ko ka zo ka ga wani mushaf wanda kakanka na goma ya amfani da shi, ya karatu da shi, alƙur'ani misali, misali nake yi, ko wanda wasu magabata suka yi amfani da shi, ko kila ma cikin arrasmul uthmani misali da za a samu, kaga wani zai sai wannan mushaf ɗin ko dala miliyan ne in yana da shi ko fiye da haka. Don mene? Domin yana da kima na zamani ko na tarihi. Wani ma tufafi kawai ya ga wani tufafi ne na wasu kakannin kakanninsa ko na wasu magabata, ko ya ga wata sanda aka ce mashi Shehu Usman dan Fodiyo ne, ko wani takobi aka ce Shehu Usman dan Fodiyo ne misali, ko wani littafi aka ce rubutun hannun Shehu Abdullahi Gwandu ne. Kaga littafi da littafi ba su da bambanci, takobi da takobi a kiman kansu ba su da bambanci, amma akwai kima mudafa saboda wani bawan Allah da ya amfani da wannan abin sai ya sa za ka iya ba da ko nawa. Ko kamar hadisin Abu Abida ko da yake cewa wali an takuna indi sha'ratun minhu sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Ko na ga silin gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma a ce ina da silin gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi mun duniya da duk abin da yake cikin duniya. Kaga silin gashi ba amfani za a yi da shi na zahiri ba, amma yana da wata kima kasancewa ya jingina da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To don haka shari'a bata haddada kiman kowane abu da zatinsa ba, domin akwai wasu dalilai da za su iya sa abu ya yi kima fiye da. A nan misali zai yi kyau misalin sarkin nan ko wanda ya zo zai sha ruwa ya ce wani ya masa wa'azi, ya ce yanzu wannan ruwan inda za a ce ba za a baka ba sai ka ba da mulkinka, za ka bayar? Ya ce wallahi zan bayar in samu in sha ruwa. To kaga ruwa ne, amma saboda wani yanayi ya sa ya yi kima na musamman. A wata rana wani almajiri ya sami masa, an ba shi sadakan masa, sai ya raba masan nan guda biyu, yana jin yunwa. Bread dai misali mu ce bread, sai ya raba bread ɗin biyu, sai ya ɗauki rabi sai ya aika wa sarki, babban sarki kamar a ce shugaban ƙasa, saboda yana son shugaban ƙasa, shi baya son ya ci abu shi kaɗai. Shi kuma shugaban ƙasa da aka kai masa ya gani ya ji daɗi, sai ya ce a'a, ya ce yanzu saboda so na ya yanka wannan ya bani rabi, ya ce to ni kuma na bashi rabin ƙasa ta gaba ɗaya, rabin mulki na na raba na bashi. Kaga wannan ba gwamnu a zahirin shi kaman gwamnu ne, amma da ya duk da mu'amala ce cikin mukarama, amma ina so in nuna watan wani dalili daban daga zahirin kiman abu wanda yake sa abu yayi daraja. Ya ayyuha allazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Wannan yana nuna mana kuskuren masu ganin kasuwanci kaman kuskure, kaman ci baya. Ko akwai mutane wanda suna ganin kasuwanci kaman ci baya ne, sai dai suna ganin wato kaman wato suna kallo nazra duniya. In kai almajiri ne ba za ka tashi ka je kasuwa kai sana'a ba, ba za ka tashi ka je ka nema ba. Wannan barin fiqhun musulunci ne. Ka ga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuɗi ma in zaka, Allah subhanahu wataala ya ga mana kuɗi ma in zaka ci, ka ci daga tijara, shi Allah subhanahu wataala yake so. Mun ga sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yarda, farkon naɗa shi khalifa, an naɗa shi khalifa, an gama abubuwa, an gama tajhizin, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kwaso kayan kyallayen shi da ɗinkin shi zai tafi kasuwa, kasuwancin sai da tufafinsa. Ko mun ga sayyidina Abdurrahman ibn Auf Allah ya kara masa yarda ya zo Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi mu'akhati da ɗaya daga cikin ansar, ya ce to ga rabin dukiya na, ya ce Allah ya maka albarka ciki, ya ce ga rabin iyali na, ya ce Allah ya maka albarka ciki, nuna min kasuwa. Kafin ka ankara mutanen Makka, kaman hadisin Abu Huraira ko yana cewa mutanen Makka wal muhajirun kanu yashghaluhum as-safqu bil aswaq, Kafin ka ce wani abu, mutanen Makka muhajirun wanda suka zo suka hijira suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya zama duk kasuwan Makka su ne manyan 'yan kasuwa, kasuwan Madina su ne manyan 'yan kasuwa. Ba su zauna sun ce shikenan kawai an mutanen Madina su raba dukiyansu su ba mu mu zauna mu ci dukiyansu ba. A'a, sun shiga sun yi sana'a, sun yi kasuwanci. Da haka ana son ɗan adam ya tashi komin ƙanƙantan abin da zaka nema da hannunka, zaka nema da ƙoƙarinka, ya fi ka riƙa miƙa wa mutane hannu kana bara kana roƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutum ya zo wajensa, ya nemi sana'a ya rasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a samu shi itace. Aka samo itace. Sai ce a je a samo ruwan fatanya, irin ƙarfe na karfen ita shi karfen. Aka samo, sai na Rasulullah ya hada da kansa. Sannan ya bashi ya ce to ka je ka yi itace a daji ka kawo cikin gari. Watan mahallin shahid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya hada masa abin da zai koyi sana'a. Bai ce zauna a baka sadaka ba, bai ce zauna ka jira sadaka ba, ka je ka yi itace ka kawo. Ya ce to ɗayanku ya je ya yi itace ya ɗauko a bayansa, ya fi mashi alkhairi akan ya riƙa miƙa hannu yana roƙon mutane. Kalman itace ramzi ne, abinda ake nufi dai kowane irin sana'a da za ka yi wanda zai zama da ƙarfinka. Kar ka zo ka ce kuma ka nema ka rasa, ka zo ka zauna mutane kana cewa ka nemi sana'a ka rasa. Mafi yawa ba gaskiya ba ne. Ko yaya mutum ya sami abin da zai yi, wannan ayan tana mana nuni zuwa ga haka. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum. An kaddamar da la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili akan la taqtulu anfusakum, duk da a zahiri za mu ga kisa ya fi hadari ko to, amma shari'a ce wannan tana mu'alajan al'umma ne. Abin da kuma yafi faruwa cikin mutane shine aklu amwalin nasi bainahum bil batili ko abin da ya fi faruwa shine mutane su riƙa cutan junansu, suna cin dukiyan juna da cuta. Wannan amana a riƙa cewa ba amana ko da dukiya ya shiga hannun mutum shikenan a kasuwa a ko ina dai rashin amana ya shiga. To addini tun da yana mu'alajan munanan halayen al'umma ne, a lokacin da kisa kuma ba ya da yawaita kamar wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala, wallahu a'lam, ya kaddamar da hana aklu amwalin nasi, wata mutane su ci dukiyansu tsakaninsu bil batil akan su kashe kawunansu. Kuma kamar yadda muka sani, wannan aklul amwali bil batil din shi yake kaiwa zuwa ga kisa, domin idan ka kula zaka iya cewa 99% na kisan da ake yi saboda son cin al'amwalu bil batil ne. Har yaƙe-yaƙe a zahiri ba ƙasan Amurka ta shiga ƙasan Iraki da niyan za a kawo zaman lafiya da menene da sauransu ba, amma duk masana kowa da kowa ya san an shiga ne don a yi haimana akan arzikin Iraki, a cinye dukiyansu bil batil, a kwashe fetur ɗinsu, a kwashe deposit ɗinsu na gold ko da sauran abubuwa. Wannan sananne ne, bai zama ɓoyayyen abu ba. Ma'ana wannan tsakanin dauloli kenan. To haka kuma zaka ga tsakanin afrad, galiban in kaga wani ya ɗauki makami ya kashe wani, galiban to dan ai sai tsara akan mal ne bil batili. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya hana wasila din, sai ya hana abin da yake kaiwa zuwa ga kisa din, aka fara da shi kafin a ambaci kisa din. Saboda haka aka ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum. Mun yi bayani jiya akan me yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa la taqtulu anfusakum fasallimu ala anfusikum wa la talmizu anfusakum da makamantan waɗannan ayoyin. Inna Allah kana bikum rahima, Allah subhanahu wataala lallai ya kasance mai jin kai ne gare ku. Na'am.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Duk wanda ya aikata haka da ta'addanci da zalunci, to lallai za mu ɗanɗana masa wuta, kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi ta maganganu akan aikata haka me ake nufi. Wasu ka ce ana nufin duk abubuwan da aka hana tun daga farkon sura. Wasu ka ce a'a, ana nufin daga la ayyuhal ladzina la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litazabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Saboda daga wannan ayan ne Allah bai ilhaƙin wa'idi ba, bai ambaci wa'idi Duk sauran abubuwan da suka gabata an ambaci abin da za a yi wa wanda ya yi. Daga la yahillu lakum an tarithun nisaa, daga nan ne ba a ambaci abin da za a yi ma wanda ya aikata ba. Don haka abin da ake nufi wa man yaf'al dalika, wanda ya aikata waɗannan abubuwan tun daga la yahillu lakum an tarithun nisaa zuwa auren da aka hana da sauran duk dai abubuwan da aka ambata, to Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya aikata da ta'addanci da udwan da zalunci, to fa sawfa nuslihi nara, to lallai za mu ɗanɗana masa azaban wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka guji manya-manyan laifukan da aka muka hana ku ko ake hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare maku laifuffukanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga, wurin shiga mai girma, mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, watan aljanna. Wato a larabci idan aka ce mudkhalu, mudkhalu bi dhammil mimi, to shine wajen shiga din. Idan aka ce madkhalu, madkhalu shine inda ake bi a shiga. Saboda haka mudkhalu gida ne, madkhalu ƙofa ne. Ina fata mun fahimta. Kamar can suratul Ahzab, ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awratun wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Kaga la muqama, muqama wajen zama, wajen zaman shine muqam, ba wajen tsayuwa ba. Maqam wajen tsayuwa, muqam wajen zaman. Ina fatan mun fahimta. To haka shi ma a nan Allah subhanahu wataala ya ce idan kuka guje mafi girman laifuffuka, watan manya-manyan laifuffukan da Allah subhanahu wataala yake hana ku. Malamai sun yi maganganu da yawa akan menene babban laifi. Menene babban laifi? Wasu ka ce babban laifi shine duk abin da ka ji a Alƙur'ani ko a sunna an ambaci wa'idi mai tsanani cewa wanda ya aikata Allah zai mashi kaza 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 na azaba. Kamar wannan ayan, wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naran wa kana dhalika ala Allah yasira. To duk abin da kaji Allah ya ambaci azaba akan wanda ya aikata shi, to shine kabira, shine kaba'ir. Wasu ka ce a'a, kaba'ir shine duk abin da yake da haddi, duk abin da kaji shari'a ta ce akwai haddi a kansa, zina, sata, makamantan waɗannan, duk wani abu dai wanda akwai haddi in an yi shi, to shine kabira. Wasu ka ce a'a, kabira shine duk abin da Alƙur'ani ya hana, duk abin da hanin shi ya zo a cikin Alƙur'ani, to kabira ne. Imamul Haramain, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce a'a, kabira shine kullu ma yu'dhinu illa taktirafi sahibihi bid-din, duk wani abu wanda yake nuna mai aikata shi bai damu da addini ba, yana riƙon sako-sako da addini. Kowane abu in dai yana nuni da mai aikatawa yana sako-sako da riƙo da addini, to sunan wannan abin kabira. Wasu malamai suka ce a'a, ai kabira shine kowane laifi, kowane laifi kabira ne, amma akan ce ma laifi sagira ne gwargwadon laifin da ya fi shi girma. Ina fatan mun fahimta. Kowane laifi kabira ne, amma ya danganta da zuwa ga wata nisbi ne, ya danganta da me aka kwatanta shi sai aka kira shi kabira ko sagira. Idan an kwatanta shi da wani laifin da ya fi shi girma, sai a ce wannan sagira ne in an kalli wancan. Ko? To haka dai malamai sun yi maganganu da yawa, amma dai muhimmi shine mu'mini yana buƙatan ya ji tsoron Allah, ya zama akwai wazi tare da shi mai ƙarfi na tsoron aikata kowane irin laifi. Kada ka ce, domin shi kanshi israri, malamai suna faɗi, la kabirata ma'a istighfar wala saghirata ma'a israr.
Wato babu sagira, ba ƙaramin laifi, matukan za a yi ta yi, a yi yau a yi gobe. Gashi dai ɗan ƙaramin laifi ne, ɗan waya ne kawai yana ɗan dubawa ya ga hoton wasu wanda bai dace ba, ya ɗan tsaya ya kalla na sakan ɗaya ko biyu sannan ya wuce. To yana nan yana yi, yana nan yana yi, in ya zama ya saba da wannan bai daina ba, to wannan abin ya zama kabira. Ko yaya kake ganin wannan ƙaramin laifi ne, to amma in ya zama kullum ana yi ba a daina ba, an yi israri kenan, an dage ana yin shi ba a daina ba, to ya zama shi ma kabira ne. Kamar yanda komin girman kabira, idan bawa ya zama mai neman gafara wajen Allah subhanahu ta'ala kuma ya dace da samun gafaran Allah din, shine kamar yadda muka faɗi jiya, la Allah rahmata rabbihi ne yaqsimu hako. Saboda haka to ita ma ba za a kira ta kabira ba. Dan haka dai yan uwa, muhimmin abu shine kada mu raina laifuffuka, saboda mun ji an ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Shikenan sai ya ce ai ni ƙananan laifi nake. Ai shi Allah subhanahu wataala ana so bawa ya zama yana girmama lamarin Allah ta yanda duk wani saba wa haddin Allah subhanahu wataala yana ganin girmansa. Ya zama yana ganin girman saba wa umarnin Allah subhanahu wataala komin duk da malamai suna faɗi sanannen magana ne, bijtinabil kaba'iri tuktafaru sagha'ir. Wato idan bawa ya zama yana nisantar manyan laifuka, to saga'ir a nan shi ma ya danganta ne, kamar yadda muka faɗi jiya ko shekaran jiya. Wato ya danganta da wane ne, gwargwadon makamin bawa, gwargwadon abin da za a kira kabira ko sagira, ha kuma gwargwadon wanda aka yi wa, ko gwargwadon wanda aka yi wa. Kaga ai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga murya, ni waje na dan ka daga min murya ba wani abu, amma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga murya bata imani yake, imani yake lalatawa gaba ɗaya. Ko ya ayyuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Daga murya, kai ba daga murya ba, zaman fira bayan an gama cin abinci a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a zauna a ci gaba da fira, babban laifi ne a wajen Allah, babban laifi ne, cutarwa ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum, ko wallahu la yastahi min al-haq. Sai muka ji kuma Allah subhanahu wataala a gaba kaɗan yana wallazina yu'dhuna Allah wa rasulahu, ko innal ladina wallazina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Saboda haka duka wannan yana nuna mana wato abu zai iya girma, haka kuma gwargwadon waje, ko abu zai iya zama ƙaramin laifi ne, amma in aka yi a wani waje mai girma a wajen Allah sai ya zama babba. Ko wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa akan harami. Shi yasa bayan Allah da yawa zababbu za ga ba su son dadewa a haramai, ba son dadewa a wannan wuraren masu girma, saboda tsoron abin da za su iya zuwa su aikata ko da da zuciyansu na kuskure. Domin ka san cewan kowa ya san cewan laifi a haram ba daidai da laifi a wani waje ba ne, saboda waje ne da Allah subhanahu wataala shi yasa ko ya assasa shi akan silm, akan salam, shi yasa ko abu ne ya faɗi bai halatta ka ɗauka ba, ko itace ba za ka cutar ba, ko itace ne akan hanya ba za ka yanke shi ka ce ya shigo hanyar mutane ba, ka bar shi. Ko tsuntsunsu ne ko ƙwari ne ba za a kashe ba a ce ƙwari sun dami mutane ba za a samu a yi fumigating, ba za a yi ba, saboda wajen salam ne, wajen aminci ne, ana son amintar da kowa da kowa. Man dakhalahu kana aminan, ko? Dan haka a wannan kenan. Wato shi girman laifi abin da nake so in ce ya danganta da wanda ya aikata, ya danganta da wanda aka aikata ma, ya danganta da wajen da aka aikata. Laifi zai iya zama ƙarami ne, amma wanda ya aikata idan ya zama babban mutum ne, sai ƙaramin laifi sai ya zama babba saboda babban mutum ne ya aikata.
Ko ni'imomin Allah gare shi suna da yawa, don haka ba a zaton irin wannan laifin daga wajensa, sai wannan abin ya zama laifi babba. Shi yasa suke cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina, kyawawan ayyukan abrar to suna matsayin wani kaman saban Allah ne ga muqarrabun. Wa man yaf'al dhalika in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za mu kankare muku sauran laifuffukanku. Amma a nan muka kula, ijtinabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ijtinabi, wato ba iktirafi ba, ba ya ce in lam taktarifu ba, in tajtanibu. Wato abin da ake nufi da ijtinabi shine kada ka haɗa hanya ma da abin, kada ka haɗa hanya da shi, kada a ku haɗa layi da wajen da ake wannan abin, ya zama ko kun raba layi, duk inda ake wannan barnan ba ka da alaka da shi, ka nisanci. To matukan za ka nisanci inda ake barna, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Na'am. Wala tatamannu.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. Allah ya ce kada ku riƙa burin abin da Allah ya fifita wani sashin ku akan wani sashi da shi. Wala tatamannaw bima ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu. Maza suna da rabo a cikin abin da suka yi ƙoƙari suka samu, walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, su ma mata suna da rabo a cikin abin da suka yi iktisabin shi. Was'alullaha min fadlihi, ku tambayi Allah daga falalan shi. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah subhanahu wataala masanin komai da komai ne. Malamai sun yi saɓani akan sababin nuzul din wannan ayan. Wasu ka ce dalilin wasu mata ne da suke cewa ya za a yi a fifita maza a gado a ba su double na share ɗin mata. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Wasu ka ce a'a, wato dalilin maganar sayyidatuna Ummu Salama ne, Allah ya ƙara mata yarda, uwar mu'minai. Saboda ta ce kai maza sun tafi da lada, suna sallah muna sallah, suna ibada muna ibada, sannan su su fita su jihadi, mu kuma ba mu zuwa jihadi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce a'a, la wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibu mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibu mimma iktasabu. A nan wajen akwai wata ka'ida muhimmiya da muke buƙatar mu fahimce ta, ka'idan takamul a halittan Allah subhanahu wataala, wanda wani daga cikin malamanmu yake cewa waton ka'idan bambanci tsakanin matlubun nau'i da matlubul jinsi, ko matlubul jinsi da matlubun nau'i. Mutum a matsayinsa na mutum, akwai abubuwan da Allah yake ya buƙata daga wajen mutum ko? To a lokaci ɗaya kuma namiji a cikin mutane yana da abubuwan da Allah ya ɗaura masa, mace tana da abubuwan da Allah ya ɗaura mata. Rayuwa ba za ta yi kyau ba idan mace za ta dage sai ta koma ta yi aikin namiji, kamar yadda yanzu yake faruwa ko? Allah subhanahu wataala ya raba rayuwa. Yadda ya raba rayuwa shine ɗan adam shine wanda ya fi ɗaukan dogon lokaci. Akwai halittun Allah wanda suke daɗewa a rayuwa, kamar su kunkuru, kamar su giwa da sauransu, amma babu wanda ake ɗaukan lokaci ana rainonsa kamar ɗan adam. Ban san lokacin rainon kunkuru ba, amma bana jin ya wuce kwanaki ko watanni. Da an raine shi kwana 1, 2, 3, 4, 10, 20, duk da yana shekara 200, 300 fa a rayuwa, shikenan sai ya kama hanya shi ma ya fara nema wa kansa abinci. Amma ɗan adam ne kaɗai cikin halittar Allah ake shekara 10 ana rainonsa. Tun daga rainon shayarwa zuwa rainon kula, ai ta rainonsa, za ka samu 1/5 ɗin rayuwansa gaba ɗaya cikin idadi ne. To Allah da ya halicci ɗan adam a haka sai ya tabbatar da cewa, sai ya sanya cewa dole ne ya ware wani daga cikin manya Wanda za a ɗaura mashi wajibin wannan rainon da wannan kulan tun daga ɗaukan ciki har zuwa wahalan cikin, har zuwa haihuwa, har zuwa shayarwa, har zuwa raino da kulawa a yarinta, har zuwa lokacin dai da zai miƙe ya zama mutum. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wanda Allah zai ɗaura ma wannan mas'uliyar, sai aka yi tajhizin sa da nau'i na musamman. Aka bata tausayi, ita ce uwa, aka bata tausayi, aka bata haƙuri, aka bata jurewa, ta sauka da hankalinta zuwa mustawa, zuwa level ɗin hankalin yaron. Ko ke ta wasa da shi. Kai yanzu aka baka yaro aka ce kai awa 2 ko 3 kana mashi wasa, sai ka ga ka kasa reasoning, kana ganin wannan shirme ne kawai zan tama yaro wannan abin. Kila ɗaiɗai ne cikin maza, cikin 100 za ka sami mutum ɗaya wanda zai iya jurewa rainon yaro na awa 1 ko 2. Amma ita sai Allah ya sa ta akan haka, sai ya bata wannan aikin, shine aikinta. Kai kuma namiji, yanda Allah ya halicce ka da biniyanka da ɗabi'an halittanka da ƙarfi da sauransu, sai Allah ya sa maka kai kuma wajibinka ka tashi ka je ka nemo maku ku duka abin da za ku ci. So rabon aiki ne, division of labor, raba aiki ne Allah ya yi, kowa Allah ya bashi aiki. Kuma wannan abin wajibi ne, idan in aka kyala wannan yaron, dole abin da zai faru ko dai ya lalace ko a nemo mashi wani daban wanda zai zo ya raine shi, kuma ba zai zama mai tausayi kamar uwarsa ba, ba zai iya tausaya masa ya ji kansa ya kula da shi kamar yadda mahaifiya za ta tausaya ba. Don haka Allah subhanahu wataala da ya tashi rabon aiki sai ya sa wa mahaifiya wannan wajibin. Ita wajibinta shine wannan, kuma ba ƙaramin aiki ba ne. Mu da yake ba mu kiran abu aiki sai idan ana ganin alert. Ina yawan faɗi, duk aikin da ba a ganin alert ba ma ganin sa aiki. Idan da za ka sami mutane biyu, ɗaya yana karantar da almajirai ko yana da'awa ƙauyuka, yau baya wancan ƙauyen, gobe baya wancan ƙauyen, ko yana da almajirai yana karantar da su almajirai 1000 ko 2000 ko 3000 yana karantar da su alƙur'ani, a wajen duniya gaba ɗaya sunan shi bai da aikin yi. Za a ce tashi je ya nemi aiki, baya da aiki, yana zaune baya da aikin yi. Don mene? Don a ƙarshen wata baya ganin alert. Don haka ne sai ba ma iya gane aikin uwaye, sai muna ganin ba su da aikin yi, don ba sa ganin alert. Sai muka ce su bar wannan, su tashi su je su gogayya da maza a ofis da wuraren kasuwanni da wuraren sana'o'i, su ma su nemi abinci. Wannan raba jinsi ne da wajibin da Allah ya ɗaura masa. Ainihin wajibin da Allah ya ɗaura mata ba wannan ba ne. Ba laifi ba ne idan ta yi ada'in wannan wajibin, ta riga ta yi ada'in na gidan, ko ba ta haihuwa, ta gama haihuwa, ko ba ta fara ba, ko wanda zai tashi ya nemo masin yana da lalura ba zai iya ba, saboda wani lalura, ba ya da lafiya, mai gida ba lafiya, ko ba ƙarfi, ko ba zai iya tashi ya nemo ba, duk inda waɗannan to babu laifi ita ta fita ta je ta nemo. Kamar yadda kullum muke faɗa, yadda dai ‘'ya'yan Annabi Shu'aib suka gaya wa Annabi Musa ko wa abuna shaykhun kabir. Ba laifi ba ne mace ta tashi ta je ta aiki ta sana'a, amma asalin wanda aka ce yayi shine wancan. Ita aikin da Allah ya bata shine wannan, kuma aiki ne mai wahala, muna raina shi kamar yadda na ce, saboda babu kima madiya a tattare da shi, babu wani abu da ake samu na duniya a tattare da shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce kada ku riƙa burace-buracen abin da Allah ya fifita sashin ku, domin shi matlubul jinsi kowa yana da nashi fifikon. Mace tana da fifikon ta akan namiji ta wata fuska, namiji yana da fifikon shi akan mace ta wata fuska. Ko amma al-Imam Mutawalli Sha'rawi yana ba da misali da dare da rana, ko rana da wata. Shikenan sai dare ya riƙa cewa shi yana son dama shine rana, ko rana ya ce dama shine dare. Rayuwa za ta yiwu a haka ne? Ba za ta yiwu ba, saboda takamul ne, sai kowanne ya yi wajibinsa sannan za a sami rayuwa. Dare ya yi wajibinsa, waje alnan laila libasa, ko rana ya yi wajibinsa, waje alnan nahara ma'asha. To idan kowanne daga cikin biyu ya yi wajibinsa, to sai a sami takamul, sai a sami abin da ake nema. Amma idan Dare ya fara jin cewa shi dama shi ne wannan, ko wancan ya fara jin dama shi ne wannan, to za a sami rashin dacewa. Kuma shi ne abin da aya take mana nuni a nan wajen, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ba ana nufin tamanni tamanni ka riƙa burin Allah ya ba wani ilimi, ina fatan Allah ya bani ilimi a babin gibba, ko Allah ya ba wani dukiya yana amfani da shi cikin aikin alkhairi, ka riƙa fatan Allah shi ma mai ilimin yana amfani da shi cikin aikin alkhairi, ba wai shi ma ilimin sai an aiki da shi cikin alkhairi. A ka riƙa fatan kai ma da ma Allah ya baka dukiya irin nasa, ka yi abin da yake yi na alkhairi, ko a'a Allah ya bashi lafiya da ƙarfi da himma da ƙoƙari cikin aikin addini, kai ma ka riƙa fatan da ma kana da irin nashi. Wannan ba laifi ba ne. Tamannin da yake laifi a cikin shari'a shine mutum ya riƙa neman abin da yake mustahil ne, impossible, mare yuyuwa, ko saboda shari'a ta mai da abin mare yuyuwa, ko saboda al'ada ta mai da abin mare yuyuwa. Abin da shari'a ta mayar mare yuyuwa, misali mutum ya ce yana son ya zama annabi, wal iyadu billah, wal iyadu billah, kaga mustahil ne, shari'a ta haramta yuyuwan wannan, ko misali ne na baya. Abin da al'ada ta mayar mare yuyuwa, mutum yana zaune kawai ya riƙa cewa dama ya tashi sama ya gan shi a Makka a iska shi kadai ya tashi. To kaga wannan al'ada ta mayar da shi mara yuyuwa. Amma banda wannan, duk abubuwan da asbab ake bi a samu, to addini ya yi maka umarni da ka bi asbab ɗinsu, kuma kowane abu Allah ya ba wani ka kaddara kai ma mai yuyuwa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka tashi kuma ka bi asbab ɗin da ake isa don samun wannan abin, kai ma Allah zai baka. Ba laifi ba ne irin wannan tamanni ɗin. Malamai suka ce ko tamannin da yake nuna bajar daga shari'an Allah, misali Allah ya tsara abu ko ya shar'anta abu, mutum ya riƙa jin cewa kai shi da ma dai ba haka ba ne. Kamar irin yanzu mata ko maza da za su je su ce a canza musu halittansu a mai da su mata, ko mata su ce a canza musu halittansu a mai da su maza. Kaga wannan tamanni ne wanda yake nuna bajr, watan kosawa da ki da rashin yadda da abin da Allah subhanahu wataala ya zaba wa bawa. To irin wannan tamannin shine aya a nan wajen take mana nuni zuwa gare shi, wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kowannen ku yana da abin da Allah ya fifita shi da shi. Sannan da yawa zaka ga bawa yana da wani abu, shi gare shi abin alkhairi ne, amma kai da Allah zai baka wannan abin sharri ne gare ka. Saboda haka baka sani ba hikimar Allah subhanahu wataala da ya aje ka inda ya aje ka, saboda a barka a wannan baka da irin abin da aka ba wancan, kai shine alkhairi gare ka. To so da yawa bawa baya gani. Kuma sannan su an-ni'amu idza jallat daqqat, wata ni'imoman Allah gwargwadon yadda suke girma, duk abin da za a ga dan adam yana wahala yana hankoron nema da ma yana da irin nawa ne, to ba su cikin mafi girman ni'imoman Allah subhanahu wataala. Mafi girman ni'imoman Allah ko waiwayen su ma dan adam baya yi sai ya rasa su. Lafiya ita ce mafi rowar ni'ima, ban san Hausa ta ban san ya wata amna'un ni'am, ni'ima ce wanda in kana cikin ta ba ka taɓa mai da hankali zuwa ga muhimmancinta, kuma in ka rasa ta ba abin da kake so in ba ita ba. Yanzu mutum nawa ne kullum suke tashi da safe su yi hamdala 10 ko 100 akan ni'imar lafiya? Mutum nawa ne? Kuma lafiyar nan fa kala kala ne. Jikinka akwai cuta da zai iya kama ɗan adam dubbai. Na ga wani littafi da aka rubuta, wani malamin musulunci na likitanci na musulunci ya rubuta sama da shekara 1000 da ya wuce. Ina jin Ibn Nafis ne ya rubuta ciwo 5,000 da magani 5,000 a jikin ɗan adam. Watan cututtuka kala-kala da za su iya kama ɗan adam tun wajen shekara 1000 da ya wuce, kala 5,000. To kowane cuta ɗaya cikin cututtukan nan ya isa ya hana ɗan adam sukuni, ya zama ba abin da kake tunani, ba abin da ya shigulu balaka sai wannan warakan wannan cutar. Amma ɗan adam ba ma zai iya ba. Ni'iman numfashi, ni'iman ka iya ma ɗanɗanon abu ka ji daɗinsa, ni'iman abubuwa da yawa. Ko dukanmu mun san kissan dattijan da aka zo aka ce za a yi mashi aiki, ko ya sami inhibasul baul, baya iya bawali. Aka ce za a yi aiki, aka faɗi kuɗi mai yawa, ya fashe da kuka. ‘Ya'ya suka fara mamaki, baba ba mu ce ba za mu iya biya ba ai. Ya ce wallahi ba dan iya biyan ku ko rashi ne yake bani mamaki ya sa ni kuka ba, a'a domin yanda na yi tsawon rayuwa na wajen shekara 60 ko 70, Allah subhanahu ta'ala bai taɓa tambaya na kwabo ɗaya Dan ya bani daman fitar da bawali ko riƙe shi ba. Sai gashi yanzu ina so dan in fitar da bawali sai an ware wannan maƙudan kuɗi an bayar. To, saboda haka dai ni'imar lafiya, ni'ima mafi girman ni'ima, ni'iman imani, ga sunan dai ni'imoma da yawa da Allah subhanahu wataala yake ma bawa, wanda bawa bai cika iltifati zuwa gare su ba. Abubuwan duk da bawa yake komawa zuwa gare su yana damuwa da su, abubuwa ne wanda Allah subhanahu wataala ya sa shi ko da wannan abin ko ba shi zai rayu. Kuma akwai nau'i na fifitawa a yanayin da shi ma Allah subhanahu wataala ya sa shi. Shi yasa za ka ga masu arziki ma wani lokaci suna gibban talakawa, suna jin kai talakawa marasa shi suna burge su. Kusan duk shekara sai na ba da kisan sarki ko a kasuwa. Sarki a kasuwa da ya shigo kasuwa ya ga almajiri da rana tsaka a bola shara a kasuwa da rana tsaka yana bacci. Kawai aka ga sarki ya dakatar da convoy, yana ta kallon almajiri yana kaɗa kai, yana mamakin yadda Allah yake raban ni'ima. Ya ce ga mu da dukiyan da arzikin da ɗaukakan, ba abin da muke tsoro, masu gadi ɗaruruwa da sauransu. Ya ce amma haka za mu kwanta mu ta juye-juye a kan gado, gari ya waye mu mutsuke ido mu fito, baccin ba zai yuyu ba saboda humu. Ga wannan da rana tsaka a kasuwa a kan bola, talaka almajiri yana bacci, rana na dukan shi yana bacci har da minshari. Ni'imar Allah subhanahu wataala. Dan haka wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadlihi. Idan kaga bawa da wani abu, kada kai masa hasada, kada kai masa bakin ciki akan ni'iman da Allah ya masa. Ka tambayi Allah, Allah da ya bashi mai iko ne ya baka. Shine gibba ko ba hasad ba. Allah ka ba wani, Allah mu ma yanda ka bashi ka yalwata masa arzikinsa, ka riƙe masa, ka masa albarka cikin nashi, mu ma ka bamu. Allah abin da kai wa wani ni'ima iri kaza kaza yanda kai masa, Allah ka riƙe mashi nashi, Allah mu ma kai mana. Was'alullaha min fadlihi inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah subhanahu wataala masani ne akan komai. A lokaci ya tafi, za mu haƙura haka nan insha Allah, za mu amsa abin da ya samu na tambaye, amma a kawo duka. Amma akwai tambayan bashin jiya ko na genotype ɗin nan, an ce menene hukuncin binciken genotype kafin aure? Lallai lallai abu ne babu laifi in ya zama ana zargin yoyuwan haɗuwansu zai zama haɗuwa wanda misali su an san akwai a jininsu akwai wanda suke kila ko sikla ne ko haka, to haka ita ma ta ɓarayin matan, to lallai yana da kyau a duba. Kuma idan ya tabbata misali akwai zato mai ƙarfi na 'ya'yan da za su ka haifa sikilan ne, to lallai a gujewa wannan abu mai kyau ne. In dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a idanu ma zai ce a kula na matan ansar kafin a aure, to genotype abin da ya fi cancanta ne, wallahu alam. Wannan yana cewa yana cikin wata masifa ta saban Allah subhanahu wata'ala, yana roƙon addu'a Allah subhanahu wata'ala ya raba shi da wannan musibar. A lallai muna masa addu'a, mu ma muna roƙon Allah, Allah ya raba wanda ba su shiga cikin wannan masifan da shi ba, kuma wanda suke ciki Allah subhanahu wataala ya kare su da shi. Za a yi masa addu'a insha Allah. Wannan yana tambayan abokin aikinsa ya gayyace coci domin murnan aure. To ai murnan aure ya je ba ibada ba, ba wani abu. In dai ba wani abu ya aikata a cikin murnan, kamar aka je aka yi wasu kaɗe-kaɗe ba su halatta ba, ko aka shigan da bai halatta ba, mujarradin zuwa. Watan ba a tambayan mutum ina ya je, ana tambayan mutum me ya aikata a wajen da ya je ne. Ko la tas'alul insana aina dhahaba walakin saluhu madha fa'ala. Wannan ya ce za a ga wasu suna shigowa masallaci wajen tafsir da socks, socks din kuma yana wari, ya kamata a yi musu nasiha dan yana damun mutane. Wannan gaskiya ne, rashin fiqihu ne. Kila inda in sun ci tafannuwa za su ce ba za su shigo ba. To amma a gaskiyar magana da socks da tafannuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala min hadhihi shajarati fala yaqrub masajidana yu'dhina bi rihi thumi, ba su da bambanci. Duk wani abu kai ba ma sai a duk wani abu da zaka cutar da dan uwanka, ka je ka yi Baka sa turare ba, ka shiga rana jikinka na wari, ka shigo masallaci, bai halatta ba. A tufafinka suna wari ko takalminka saboda ya jike a ruwa, ka shigo da socks, ka shigo masallaci yana wari, bai halatta ba. Duk abin da zai haifar da cutar da masallata to bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Shine abin da wannan nassin yake koyarwa, kada a cutar da masu sallah. Allah ya ganar da mu. Don haka dai lallai wannan muhimmi ne a kula da shi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wannan ayoyin da ina jin jiya na ce wasu ayoyi ne, wa istaqul allazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Ina jin wato wannan dai ayoyin na suratu al-Ahzab da suke magana akan aure na Zaid ibn Haritha da Zainab, yake cewa yana jin wani abu a zuciyar shi. Dan Allah ya baini bashin wannan tambayan saboda lokaci, kuma na san akwai zikiri, ya bini bashin wannan tambayan don Allah zuwa gobe, domin maganarsa tana da muhimmanci, tana da koda za mu dakatar da karatu ne wannan maganan kawai babu laifi, domin akwai abin da ake cewa al-matlubul imani. In dai ka yi imani da Allah, to ka sallama wa Allah a cikin abin da ya ce. Wannan magana ne na Allah, Allah ne ya faɗa abin a haka. Idan ka ji kana jin wani abu a zuciyanka, to akwai munafunci tare da kai. Amma a bani dama zuwa gobe insha Allah akan wannan tambayan. Hukuncin matar da ta yi aure tana da ciki, mijinta bai sani ba, ta haife shi. Wato bayan wata nawa ta haifi ɗan shine muhimmi a wajen shari'ar musulunci. Idan an haihu bayan wata shida, bayan wata shida, to alwaladu lil firash. In dai bayan aure da wata shida aka zo da ɗan, to shikenan ɗan na malamai sun yi maganganu, wasu ce wata 5 da kwana 20, maganganu da yawa dai, amma dai muhimmi shine wata shida. Mun sani kuma yadda malamai suka ciro wannan wata shida ɗin. To in dai an zo da ɗa bayan wata shida, to alwaladu lil firash. Sai dai ita in ta tabbatar da cewa ba ɗan mijin ba ne, to shikenan wannan ya rage nata. Amma in dai bata faɗi ba, ta bar shi, kuma yaron ya zo bayan wata shida, to shikenan ɗa ne na wannan mutumin kuma yana da gadonsa. Ita kuma abin da ta yi tsakaninta da Allah. Ina roƙon a haƙura haka nan da abin da ya rage na tambayoyi. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.